Wa'anda yake sun ka karyatar da ranar tashin alkiyama, sun ka karyatar da annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, qala ta'ala.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
To.
ويل يومئذ للمكذبين.
Sadaka Allah azim. Al'umma annabi Muhammad, duba alqur'ani fawo, duba ba batun tashi alkiyama ke yi ba, ba batun tashi alkiyama Allah ke yi ba, amma kaga Allah ya kuma nuna mu cikin duniya kuma. Bayan ya ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun, batun kiyama ne. Wa fawakiya mimma yashtahun, kiyama ne. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, kiyama ne. Inna kadhalika najzi al-muhsinin, kiyama ne. Wailun yawma idhin lil mukazzibin, kiyama ne. Kulu wa tamatta'u qalilan, duniya duniya ne. In ji malamin tafsir, wai kamar Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce ma waɗanda yake sun yi imani ga irin tattalin da Allah ya musu, sa'an nan ka ce ma arna kulu, ku ci a cikin duniya, wata mata ku ji daɗi kalilan kadan, innakum mujrimun, saboda ku miyagu ne, saboda ranar tashi alkiyama babu da sakamakon da yake zaɓi ko shi duniya kai ne. Saboda shi ayan da ke cikin suratul shu'ara, ara'aita in mattanahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ka ba ni labari mana, idan mutum duk abin da ke so Allah ya baka, shekarun da ke so Allah ya baka, amma ƙarshe shi ka mutu ka shiga wuta, ina jin daɗin duniya? Ina amfanin rayuwanka? Jin daɗin da yake ƙarshen shi wahala ne, ina jin daɗi? Allah sa mu gane. Ba so shi kulu ayyuhal kuffar, ku ci ya ku kafirai, kama shi to inda ku dama, kamar yadda arna ke ci suke sha. Wata matau, sannan ku ji daɗi, mako mai kake da shi cikin duniya, jin daɗin shi kalilan kankani ne. To shi innakum mujrimun, lalle ku takadarai ne, ba ku da sakamako, saboda ma'auni za a auna aiki da shi kiyama ko. To duk wani sheki bai da ma'auni, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Amma ni da nake sallah, kai kuma kana sallah, to ni da kai ne muke da ma'auni. Kuna fahimta na ko? Mu ne fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu. Ni da kai ne, wanda ma wani aikin shi ya nauyi to yana cikin kwanciyar hankali, ni da kai ne. Wanda ma wani aikin shi kuma yayi sauƙi bai nauyi ba, ina cikin wahala, ni da kai ne. Amma kwano ajewa su wannan ba su da shi, ba wani ma'aunin da za a auna aikin su, ma'aunin an tada shi, duk wutan jahannam za su shiga. So shi wailun yawma idhin lil mukazzibin, sanin azaba ya tabbata ga makaryata a wannan rana. Na'am, qala ta'ala.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Alqur'ani ya tuke wannan sura, suratul mursalat, ya kare da cewa wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Abin da yasa za su shiga wutan jahannama, sa'an nan ba su da ma'auni da za a auna aikin su, saboda a cikin duniya idza qila lahum sallu la yusallun, idan an kace su yi sallah ba su sallah. Min babi itlaq al-juz'i wa iradat al-kull. Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u, idan an kace su yi ruku'i ba su yi ruku'i, bi mana idan an kace su yi sallah ba su ne, ba su sallah, ba su sallah samsam, ko ko ba su sallah a cikin lokaci. Fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim. Duk wanda bai sallah a cikin lokaci, ko kana sallah a cikin lokaci baka ƙoƙari matanka da yaranka su ringa sallah a cikin lokaci, ranar tashin alkiyama za a tare ka, don matanka ta tare ka gabarin shiga aljanna, yaranka kuma sun tare ka gabarin shiga aljanna. To shine Allah ya ce wa mai gidan mu annabi Muhammad ƙarshen suratul Taha, wa amur ahlaka bis salati, shi me wastabir alaiha, ka hori iyalanka, matanka da yaranka, Wa khasatan yaro in ya fara samun tamyiz, jiya kuma yaro na samun tamyiz wayo shekara 7, yanzu kuma yaran mu shekara 4 ma sun fara wayo. Ko ba ka nan ba ne? Eh, yaran mu shekara 4 kai wasa ya sayar da kai. To shi in za ka tashi ka zo masallaci yana da kyau yaro namiji tare shi ya shigo masallaci tare, to kai baka zo masallaci ba shi ya zo masallaci. Duk wanda ke wasanni da sallah ko me yake yi fa shi da aljanna ya kare fawo. Haka nan surat Maryam fa yuna fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taba. Shi dai wanda yake ya tuba, wanda yake ya ji maganar mu yau ya tuba, shi zai shiga aljanna. Amma Allah ya ce duk waɗanda yake sun zo bayan mutanen ƙwarai sun ka tozartar da sallah wattaba'u shahawat suka ringa bin abin da ransu ke so, Allah ke fa sawfa yalqawna gayya, da san za su gamu da wuta na mugun kai. Wutan kuma na mugun kai, ashe wutan ma daban-daban ne ko? Saboda muna da hutama wanda yake da an sa mutum da shi bai zama gurgu. Kalla la yunbazanna. Haka nan wuta ce, wutan su kenan daban-daban. To shi Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. A cikin duniya su yi sallah ba su yin sallah. Wailun yawma idhin lil mukazzibin. Sani azaba wannan rana ya tabbata ga makaryata. Bawa Allah kai makaryaci ne a fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Hadha nadhirun min an-nusur al-ula. Haka Allah ya faɗi fa. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Wani niman Allah ne kake shakka? A cikin niman da Allah ya maka wanne bai burge ka ba kake shakkan shi? Lafiya ko dai kwanciyar hankali ko dai musulunci da Allah ya baka, wani ne bai ko dai don Allah ya baka ka zama mai kuɗi ba? Shi ne fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Mutane da aljannai cikin nimomin da Allah ya muku duk wanne bai ba ku sha'awa ba har kuke karyatawa? Babu. So shi kai da ka zama makaryaci. Wailun yawma idhin lil mukazzibin. Allah ya kare wanda su ya cewa fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Allah ya ce in lam yu'minu bi hadha al hadis, in lam yu'minu bi hadha al qur'an. Idan mutum bai imani da wanga maganganu ba, idan mutum bai imani da wanga alqur'ani ba, to fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Wani zance za fa maka imani? Qul sadaqa Allah. Alqur'ani ya faɗi Allah ya yi gaskiya ko ba ka ba ne? Fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Ka bi addinin Annabi Ibrahim. To alqur'ani kenan, mu alqur'ani kawai bai isa shi in an gama da sunna na annabi mu annabi Muhammad. Wanda yake manzo Allah ya ce ala inni utitu alqur'ana wa mislahu ma. Allah ya bani alqur'ani kuma ya bani abin da ke da kama da alqur'ani. Duk wanda yake ya ce alqur'ani kawai zai yi imani da shi, ya yi aiki da alqur'ani kawai, dalla wa adalla, ya bace kuma ya batar da mutane. Amma ko ya an kai shi in ya samu waɗanda yake so shi za su zauna a cikin wutan jahannama. Saboda yanzu haka muna magana da ce za a samu wani zai ce mana sallan alfarma guda biyu za a yi, an samu wani zai yi. Aka ce sallan asar raka'a biyu ne, akwai wani zai yi, to kowa na son sauƙi ko ba haka ba ne? To shi an samu waɗanda yake za su rinka don Allah ya riga ya ce wuta ya cika, aljanna kuma ya ne ya cika. Har ma kawai ba su cika wuta wo, shi an samu irin munafikai musulmai. To wanda yake suna bantar da mutane, Allah ya sa mu gane. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya. Ina ke yau muka soma karatu, to shi mafi yawancin jama'a ba san kaman an soma karatu ba.